أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu ikon dawowa a wannan majalisi, a wannan masallaci, domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laifukanmu muna roƙon Allah, Allah ka yahe mana. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan safiya ta mecece, Laraba ko? Laraba ta yi daidai da 11 ga watan uku, shine watan Mars, lissahin haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke na mata zalla a wannan masallaci na Juma'a na Ahlus Sunna da ke nan Caduwa, wanda aka zana ma suna da Masjidul Ansar. Jiya muna nan ƙarshen wato Suratul Gashiyati. An karanto ayoyi wanda na ga lokaci ya ɗan yi kusa ko ya matso, sai na fassar ayoyin, ban yi ƙarin bayani ba. Sai na ɗan fara bayani, to na fara bayani akan aya ɗaya ko na yi bayani akan aya ɗaya, sai Allah ya sa lokaci ya riga ya yi, to sai muka katse. Kenan yau insha Allah inda muka tsaya nan za mu ɗora, kuma za ka sake karanto mana wa'annan ayoyi da suke cikin Suratul Gashiyati, daga inda Allah yake cewa afala yanzuruna ilal ibili har zuwa ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر.
Ya ishe ka. Allah maɗaukakin sarki ya ce afala yanzuruna, ashe ba za su dubawa ba, ilal ibili, zuwa ga raƙumma, kaifa khuliqat, yanda aka halice su. Ashe mutane ba za su dubi raƙumma ba yanda Allah ya halice su. A jiya na yi bayani dangane da abin da raƙumi yake ciki. Raƙumi wata irin halitta ce mai zaman kanta wanda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta ta da sauran wato ƙwari, ko in ce sauran dabbobi. Shi yasa raƙumi yana da hususiyat wanda nashi ne kadai, akwai abubuwan da ma shi yake ɓanta da su. Daga ciki kun ga Abinda ban yi bayani akan shi ba shine kasantuwar cewa shi raƙumi wato dabba ce wadda ta fi kowace girma cikin dabbobin gida. To amma kuma ta fi kuma kowace sauƙi cikin dabbobin gida. Raƙumi yana da sauƙi fiye da yadda ba a zato. Kun ga in dai raƙumi ya kai raƙumi ya fi girman sa, haka ne ko? Amma kuma yanda za a sarrafa raƙumi kuma da wuya a sarrafa sa haka nan. Yanda raƙumi ke jayuwa cikin sauƙi da wuya a ja maraƙi haka nan. Sai ka ga raƙumi ɗan yaro ɗan ƙarami yana jan shi, yana irin yadda ya ga dama da shi. Dukkan raƙumi yana da wannan horewa ce ta Allah subhanahu wata'ala ya hore shi. Raƙumi ko wannan abin da ake cewa na mata da in sun ga raƙumi ga daji su yi ta gudu, shi raƙumi ba ruwan shi da mace, don ba ku da alaƙa da raƙumma ne, don ku wajen ku ba ku san raƙumi ba ne. Shi yasa mace da ta ga raƙumi sai gudu, ba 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 gudu, ba ruwan raƙumi da mace. Raƙumi in yana faɗa haka makiyaya suka ce, idan raƙumi mahaukaci ne, mahaɗaci ne, to shi yana faɗa ne da namiji, baya faɗa da mace. Ko a wajensu in ya rikice ya haukace, to mace ake sa ta je ta kamo shi sai ya biyo ta a zo a ɗarme shi. Amma ba wai haka ba, amma su mata sun riga sun tsorata, duk inda suka ga raƙumi ga daji sai gudu, radadadada a yi ta gudu. Shi makiyayan raƙumi waɗanda suka san raƙumi sun ce shi raƙumi ba ruwan shi da mace, ba ya faɗa da mace. Ai ya sani idan wannan mace ce, yana faɗa ne saboda macen shi, saboda haka ke mace ce, ya san ba abin da zaki da macen shi, shi yana faɗa ne da wani namiji daban. Amma ku tsoro sai ya kama ku, sai ku yi ta gudu. To shi raƙumi haka yake. Sannan shi raƙumin nan da kuka gani, wato shi kaɗai yana sarrafa garke. Garke wanga an aka sakan mushi raƙumma, idan akwai babban raƙumi ciki, to shi kaɗai zai iya kiwo, ya kai su makiyaya duka su yi kiwo, in dare ya tattaro su gaba ɗaya kuma ya maido su. Yana iya tattaro su duka ya maido su kuma wurinsu. Na daga cikin horewa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ta raƙumi kenan. Na biyu, na gaba, shi raƙumi nonon shi magani ne, yana magunguna da dama. Akwai bincike musamman da malamai na zamani ko likitoci na zamani suka yi dangane da abin da ya shahi nonon raƙumi. Yana da mahimmanci ɓangaren cututtuka da dama. Sannan ba nonon na raƙumi ba, hitsarin raƙumin yana da magani da dama wanda ake yin shi, wanda ko a nan a gargajiyance akwai sa'ad da in wata matsala ta samu mutum, to sai a je wurin makiyaya raƙumi, sai a zazzaga wato wuciyar raƙumin a cikin ruwa. In aka zazzaga wuciyar raƙumin cikin ruwa sai a ba mutumin ya sha, to insha Allah zai samu lafiya. Ashe abin da ake nufi ba magana wuciyar ba ce, dama shi bawalin shi yana waltsa shi ne ga wutsiya. Ashe bawalin ne ake zazzagawa, wannan abun na bawalin shi sai ya zuba cikin ruwan, da an sha sai a samu lafiya. Wannan ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lokacin da wasu mutane suka zo suka musulunta, suka zo a Madina, sai wato rishin lafiya ta rishin sabon gari sai ta kama su. Kun san in ba yanzu ba, in kika tashi daga nan kika tai wani gari, to wannan ruwan na garin da baki saba da su ba, in kina sha su sai ce rashin lafiya ta kama ki, ko dai kuraje ko wani abu daban da sai ta hito miki, saboda ruwan da kika je yanzu baki saba da wa'annan ruwan ba. To su waɗannan mutane sun zo Madina, sai rashin lafiya ta kama su saboda rashin sabo da wuri. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura su, ya ce a je wurin mai makiyayan raƙuman nan na zakka, sai a ba su hitsarin raƙumi su sha. Sai suka je aka ba su hitsarin raƙumi suka sha. Abinda da ya faru ya faru, ba shi nake so in karanta ba, kuma suka samu lafiya. Ko yanzu kuma malamai masu bincike na yanzu, likitoci, sai suka ce Ko yanzu idan mutum yana da ciwon anta, to in ana gama hitsarin raƙumi da madarar raƙumi ana bashi yana sha, zai warke. Hitsarin raƙumi da madarar raƙumi ana bashi yana sha, zai warke. Kun ga yana da fa'idoji ashe da dama wanda yake ɗauke da su. Ko yanzu kuma suka ce idan mutum na da amasani wannan, kun san yanzu abubuwa sun lalace, ana nan ana nan sai mutane kaga ƙafafu sun ƙiya. In mace ce sai kaga ƙafafu sun ƙiya, in namiji ne sai ga ƙafafu sun ƙiya. Mutumin da ke taka da ƙari sai a gan shi yana da gainiya, da gai da gai da gai da kyalta ta gagara. To wannan ciwon in dai shi ne amasani ne, to sai suka ce a dinga samun ƙahon abin nan, ƙashin raƙumi, ƙasusuwa na raƙumi, ana mishi romo, ana ba shi yana shanya romon, zai tashi. Ƙasusuwa kawai ana mai romo, ba naman ba, kawai ana mai romo ana ba shi, to zai tashi. Yau da gobe, yau da gobe sai ya tashi. To mu matsalar mu da magani, so muke in muka sha magani yau gobe mu samu lafiya, ba haka ba ne. Akwai magani da za mu yi, akwai tarattama wanda aƙalla za a yi sati guda ana yi, akwai tarattama wanda za a iya yin sati 2 ana yi, akwai wanda za a yi sati 3 ana yi, akwai wanda ake yin wata ana yi, akwai wanda ake yin wata 3 ana yi, akwai wanda ake wata 6 ana yi, akwai tarattama ɗin da ma sai a shekara ana yi. To amma mu da an fara magani yau ɗaya, gobe biyu, uku, sai a ce kai bai, sai a saki, sai a yi gaba. Kuma a ta sama wani shi ma ba a haƙura ba, shi ma sai a yi gaba. Shi ciwo shi ke shiga zama guda, amma lafiya a hankali a hankali take shiga. To wannan kenan. Saboda haka shi raƙumi yana da wannan mahimmancin sosai. Sannan kun ga shi raƙumi sai yake ɓanta a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mutum ya ci naman raƙumi to sai ya yi alwala, alwalar shi ta kare. Wannan a hadisance haka yake, duk da akwai maganganun da malamai suka yi dangane da wace irin alwala ake nufi, amma dai yanda hadisin yake a wajen malaman hadisi, to idan mutum ya ci naman raƙumi ba zai yi sallah ba da wannan alwala, ko da yana da alwala sai ya je ya sake alwala ya yi sallah. Ina mata an gane. To a taƙaice dai jiya na yi bayani dogo dangane da abin da ya shahi raƙumi, ɗan idawa muke yi. To sai Allah ya ce wa ila sama'i, kuma dan me ba za su dubawa ba? Ai afala yanzuruna ila sama'i, ya ba za su dubawa ba zuwa sama, kaifa rufi'at, yanda aka ɗaga ta. Ita sama ga ta nan, rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha, Allah ya ɗaga sammai ba tare da ginshiki ba, kuma kuna gani babu ginshikin da ya tokare sama, amma Allah ya riga ya ɗaga ta. Shi yasa can inda take, can ga tozan nata, Allah ya riƙe abu ta haka, bata isa ta faɗo mu mutane ba. Yumsiku sama an taqa alal ard, Allah ya riƙe sama ba za ta faɗo akan ƙasa ba. Kenan ba ta da ginshiki, Allah ne yake riƙe da abutai. Wannan kenan. Kenan wannan rufin ko wannan irin ginin ba mai iya ce sai Allah subhanahu wataala. Sai ya ce wa ilal jibali, kuma su mutane dan me ba za su dubawa ba zuwa ga duwatsu? Ai afala yanzuruna ilal jibali kaifa nusibat, mutane ba za su dubawa ba zuwa ga duwatsu ya aka kafa su. Mu nan ba mu da duci, saboda haka duci ba abun wa'azi ba ne gare mu, tunda ba mu da shi ba mu san shi ba. Amma inda duwatsu suke, dutse abun wa'azi ne. In ka ga dutse yanda Allah subhanahu wata'ala ya kafa wani gagarumin dutsen, in kin gan shi za ki yi mamaki. To amma nan tunda ba mu da shi, sai a yi ta wa'azi biki gane ba. To Allah ya ce wa'annan duwatsun ya kamata su duba su gani yaya aka kafa su. Ki ga dutse har iya ganin ki gaba sama, ki ga dutse har iya ganin ki ga yanan ya tafi falale guda, ba ki ga ƙarshen shi ba nan, ba ki ga ƙarshen shi ba nan. Saboda tsabar girman dutse, akwai dutsen da zaki tsinkayawa sai ki dibin bai wuce nan da gidanku ba, amma dutsen sai ki yi ni kina taya baki kai gare ba. In kin gane shi sai ki dibin nan yake kusa da ki saboda girman shi, amma he ki yi ni kina taya baki kai gare ba. Kin ga girman shi ne yasa haka nan, sai ya zo kamar kusa da ke. Wannan kuma babu wani abun nan. Ko dutsen Uhudu, idan mutum yana masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina, sai ya cinkayi dutsen Uhudu ga ya can, sai ya dibin tsayin ruga in tahi.
In kana da karambani sai ka ce tsara ruga shine wani, a ce shine ga'in. To amma sai an hau mota. Ga nan kusa, saboda girman shi sai ya dawo kusa da kai, sai ga kamar shi ne. Amma aka ce ka kai wurin shi, to sai kin sha wuya. To wannan duwatsun Allah ya ce wai su ba za su duba ba su ga duwatsun nan yadda aka kafa su. Ba duwatsun kadai ba, wa ilal ardi kaifa sutihat, afala yanzuruna ilal ardi kaifa sutihat, ashe ba za su duba ƙasa ba yanda aka shinhuɗa ta. Ita ƙasar wannan ga yanda Allah subhanahu wataala ya shinhuɗa ta, ba ƙasa ba kaihi take ba, kuma ƙasa ba kamar ruwa take ba, kuma ƙasa ba kamar kaɗa take ba. A'a, ƙasa shinhuɗa take, kuma shinhuɗar da ɗan adam zai iya takawa, ɗan adam zai iya tahiya a kanta, ɗan adam zai iya noma a kanta, ɗan adam zai iya kiwo a kanta, ɗan adam zai iya gine-gine a kanta, ɗan adam zai iya titina a kanta. Haka Allah ya shinhuɗa ƙasai. Shinhuɗa ƙasar nan da Allah ya yi akwai hikimomi da yawa ciki. Inda ƙasar nan kamar yadda kika tada matalaki tsaye haka nan take, to ya za a rayu bisa ita? Ai kun gani in an tada matala tsaye kaka ya yi a kwanta bisa ita? Ba zai yiwu ba. To da ƙasa haka nan take da ya. To sannan na biyu, ita ƙasai da tabshi gare ta irin kaɗa, duk inda ka taka sai kafa ka ta yi, duk inda ka taka sai ka babu equilibrium, ya za a yi a rayu bisa ita? Ya za a yi gine-gine bisa ita? Ya za a yi abin hawa bisa ita? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da ƙasar kuma kamar ruwa take fa, da ka faɗa, da ka taka sai ka ciki, da ka taka sai ka ciki, a rayu. Amma sai Allah ya gina ta, ya shimfiɗa ta ta yadda za mu iya yawace yawacen mu, mu yi gine-ginen mu, mu yi shifke-shifken mu, mu yi nome-nomen mu, mu yi komi namu bisa ita. Allah subhanahu wataala ce mu kalli wannan ƙasar mu gani yadda Allah ya shimfiɗa ta. Akwai wa'azi ciki. To nan ne sai Allah subhanahu wataala ce fa zakkir, kayi wa'azi, kayi tunatarwa, inna fa'ati dhikra, a inna ma anta muzakkir, lalle kai mai tunatarwa ne, kai mai wa'azi ne. Aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai wa'azi, kai mai wa'azi ne. Saboda mi? Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamanto mai tilastawa gare su ba, ba za ka tilasta kowa ka ce sai ya yi imani ba. A'a, bakin aikinka wa'azi. Haka ne ko? Ba wani wanda za a ce a'a dole sai kun bi Allah da tsiyama, ni an turo ni an ce da tsiya sai kun bi Allah, ba zai yi ba. Allah ya ce ba a ce ka tilasta su ba, kai dai gaya musu, kai dai yi musu wa'azi, kai dai faɗakar da su, kai dai nuna musu abin da Allah yake so, kai dai nuna musu abin da Allah ba ya so. To wannan shine abin da Allah Ubangiji ya aiko ka akan shi. Lasta alaihim bi musaitir, kai baka zamanto mai tankwara su ba, mai tilasta su ba, dole sai sun imani. Ha? Ba ka tilasta kowa. Shi yasa wa'azi shi wajibi ne, dole ne a yi, amma mutane su gyaru wannan kuma sai Allah ya ga dama. Mutane su ɗauki wa'azi su yi aiki da shi, wannan kuma kayan Allah ne. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi wannan dama ba. Aikin shi ya yi wa'azin kawai, ya gaya ma mutane abin da ke daidai. Shi yasa mu da muke gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ke namu mu gaya muku abin da Allah ke so, abin da ke namu mu gaya muku abin da Allah baya so, abin da ke namu mu nuna muku hanyoyin alheri don ku bi su ku samu alheri, abin da ke namu mu nuna muku hanyoyi marasa kyau don ku nisance su, don ku yi nesa nesa da sharri. Mu kuma Allah ya ba mu namu kamasho akan wannan aiki da muke. Saboda haka babu tilastawa, ba wani wanda za a tilasta a ce da tsiya sai ya zama mutumin kirki. A'a, in ka zama dan kanka, in baka zama ma dan kanka. Man amila salihan fali nafsi, wanda da ya aiki na ƙwarai dan kanshi, wa man asa'a fa alaiha, wanda ya muna na aiki dan kanshi. Ba ruwan wani. Bari to shi malam da yake cewa ma kaza din, to ni kazan maza ne. Yana ruwan mu, yana ruwan mu, muke nawa ciki? Mu ba abin da ke namu ciki. In kina so ki zama ta ƙwarai dan kanki, in kina so ki lalace dan kanki, in kina so ki yi alheri dan kanki, in kina so ki yi sharri dan kanki. Wannan ba dan kowa ba. Saboda haka Shi yasa Allah ya ce manzon Allah lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Allah ce sai dai karanta ko?
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Allah madaukin sarki sai ce illa man tawalla, sai dai wanda ya kau da kai, ya ba da baya, ya juya, ya ƙiya, wa kafara kuma ya kafirci, ya juya baya ya ce bai yarda ba, bai yarda da ƙur'anin ba, bai yarda da manzon Allah ba, bai yarda da addinin ba, abinda za a yi ya kafirce ma Allah. To Allah ya ce to shi kuma wannan fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, to shi kuma Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma, azabal akbar. Ha? Ina 'yan makaranta, menene bambancin akbaru da kabir? Ha? Me bambanci? Jam'i? A ba plural ba ne. Me bambancin kabir da akbar? Ha? Me? Yanzu misali idan aka ce Allahu akbar sai aka ce Allahu kabir, duk ɗaya ne. Me bambanci? Ha? Mai girma? To Kabiru mene shi ko me ba? Mafi. Kabir babba, akbar mafi girma. Kenan ko da waccan babba ce, to wannan ta fi ta girma. Ai kun gane? Shi yasa Allah ce fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, sai Allah ya azabtar da shi azaba wadda tafi girma. Kenan akwai azaban mai girma, to cikin masu girman wannan tafi girma. Ina fata an gane. Kamar kin ce Allahu akbar, Allah mai girma, Allah mafi girma, wanda ya fi komi girma. Amma kin ce Allahu kabir, Allah babba, to sai ɗan adam yana iya duba wata halitta ya ce hinta na ita ma babba ce ai, ko ba shine ba? To haka ce akbaru ha, akwai kamata? Babu. To haka Allah ya ce wanda duk ya kau da kai ya kafirce ma Allah, fa yu'azzibuhu Allahu al-azab al-akbar, Allah zai azabtar da shi azaba mafi girma. Wala nuziqannahum azabal adana dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Allah ya ce za mu ɗanɗana musu ‘yar azaba ta kusa, ‘yar ƙarama, kamun mafi girma ta zo, in sun dawo su dawo. Kenan Allah yana da azaba mafi girma a gobe kiyama ga duk wanda ya kau da kai, ya juya baya, ya ƙiya gyaru, ya ƙiya musulunta, ya yi addini da gaskiya. Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Ai marji'uhum ilaina la ila ghairina, makomarsu zuwa gare mu take ba ga wasu wa'anda ba mu ba, in ji Allah. Kenan makomar tasu tana dawowa ne gare mu, ba waɗanda ba mu ba. Duk ƙarshe, duk yanda mutum ya kai ga tsageranci, duk yanda mutum ko cewa ya ba Allah, sai dai ya mutu. In ya mutu ya komo gawa? Ya koma ga Allah ko? Duk yanda ya kai ga tsageranci, ban yarda ba, na kiya, an yi kaza, waye ya kafirce, in ma ya ce ba Allah ya da ya mutu. Mutuwar shi kuma ita ke nuna ya komo zuwa ga Allah. Yanzu in yana son, in yana ƙaryata hisabi, in yana ƙaryata abin da zai faru gare shi bayan ya mutu, to mataki guda zai ɗauka, shine matakin kai ya saki ya mutu. Eh, duk mai ƙaryata aya, mai ƙaryata Allah, mai ƙaryata addinin Allah, mai kafirce ma Allah, wanda bai yarda da hisabi ba, to kai ya saki ya mutu, ya shirya ya ɗauki mataki, kai ya saki ya mutu. Akwai yadda za a yi.
Kai ya saki ya mutu, dan in ya mutu ya dawo ya komo inda za a mai hisabi. In bai mutu ba to shikenan yana da mahita. Shi yasa Allah ya ce inna ilaina iyabahum, lalle zuwa gare mu makomarsu take. Thumma inna alaina hisabahum, sannan kuma lalle a kanmu ne yi musu hisabi yake. Nauyi ne a kanmu in ji Allah, mu ne za mu musu hisabi ba wajen mu ba, ba wasan mu ba. Wa min thamma sawfa nujzihim jazaa'a la'iqu bihim. Yace daga nan da sannu Allah ya ce za mu saka musu da sakamakon da za su haɗu da shi. Waliza fala yadurruka ya rasulana i'raduhum wa tawallihim. Saboda haka kau da kansu da bujirewarsu da bin gaskiya kada ya cutar da kai ya manzon Allah. Duk wanda kaga ya kau da kai, ya bujire ma gaskiya, ya ƙaryata ka, kai ya cutar da kai, ƙyale shi. Ƙarshen dai zai komo gare mu, zai komo gare mu, za mu mai hisabi. Wa hasbuka tazkiruhum, kuma tunatar da su ya wadatar, kai dai ka musu wa'azi. Faman ihtada, wanda ya shiryu, naja, ya tsira, wa najatuhu li nafsihi, kuma tsiran nan tashi yayi ta ne dan kanshi. Wa man dalla, wanda ya bata kuma, fa inna ma yadullu alaiha, ya bata ne akan shi, dan kanshi ya bata. Iz aqibatu dalalihi hiya al-khusran tam. Wato domin ƙarshen shi dai shine wato asara ta ƙarshe. Duk wanda bai bi Allah ba, bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen shi asara, kuma ƙarshen ita wannan ita ce asarar ƙarshe. Duk abin da mutum yayi asara duniya ba asara ba ce, amma wanda dai yayi asarar imani, yayi asarar lahira, yayi asarar aljanna, to ya gama asara, babu irinta. Amma duk abin da mutum yayi asara duniya ba asara ba ce. Me ba a rasa ba aka haƙura? Akwai shi. Akwai wanda za ka tarar gidan shi gaba ɗaya toye, asara ce, amma in ka haƙura wata rana sai ka mance da aka yi, ko ba haka ba ne? Sai a ɗora cewa ana gayi, ana kardawa, ana dariya, ana cewa shekarar da muka yi gobara gidanmu komai namu ya toye, wallahi kaza kaza kaza, ana dariya. Kaga asarar mai sauƙi ce. An yi asarar rayuka. Kana zamana da mutum, mahaifinka ne ko kai ka haife shi, ko kuma a'a dan uwanka ne, ko mata ce ko mijinki ne, sai ya faɗi ya mutu. Asara ce ta rayuwa, amma wata rana kuma sai a koma ana kardawa, ana cewa shekarar da wane ya rasu. Ya har ma in aka yi rashin sa'a ya mutu, mijinki ne, kika arme wani wanda kika hijin daɗin zama da shi ma ki ɗora rena wancan ɗin. Nan ko sai nan kike kina da ƙwawa, kina ƴan koke-koke. To wannan asarar duk bai sauƙi ce, amma wanda duk yayi asarar lahira shi yayi asara. Ƙarshen asara mutum ya rasa imani, dan ba abin da zai ba ta da madadi, ba ta da abin da za a ce a'a ai tunda da ya samu kaza dan ya rasa imani ba komi. A'a, duniya ce, dan duk abin da mutum ya rasa cikin duniya mai sauƙi ne. Allah na iya maida maka wanda ya fi shi, ko kuma Allah na iya baka aljanna saboda wannan asarar da mutum ya yi ta duniya. Allah na iya ba mutum lada ta haƙurin da ya yi, amma banda asarar imani. Wanda duk ya asarar imani ƙarshen asara kenan. Allah ya kare mu. To wannan sura ta ƙare. Sura ta ƙare, sai sabuwar sura. Za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul fajr. Suratul fajr wato ta shahara da wannan suna na suratul fajr saboda mi? Saboda ambatan wannan kalmar da Allah ya fara yi cikin sura. Da Allah zai buɗe sura sai ya buɗe ta da wal fajr. To daga nan ne sai ta samu wannan suna. Da yawa daga cikin surori sukan samu suna saboda wata kalma da aka faɗi cikinta, cikin surai. Ina fata an gane. Yanzu wannan sura da muka kare ta algashiyat, ai ana ce mata suratul gashiyat saboda mi? Akwai kalmar gashiyat din ciki. Suratul a'la ana ce mata suratul a'la saboda kalmar tana ciki. A suratul tariq ana ce mata suratul tariq saboda wannan kalmar tana ciki. A suratul buruj ana ce mata suratul buruj saboda wannan kalmar tana ciki. Ina fata an gane. To saboda haka, saboda suratul fajr, saboda kalmar fajr tana ciki, aka samu ta sunan suratul fajr.
Wannan sura, sura ce wadda take makkiya, babu saɓani a wurin malamai. Kenan sura ce wadda ta sabka kamun hijira, tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, kamun ya koma Madina aka sabkar da wannan sura. Wannan kenan. To ita wannan sura wato ita ce sura ta 10 a cikin jerin sabkar surorin Alkur'ani, ita ce sura ta 10. Ba wai kullum ina ƙara maimaitawa ba yanda suke nan ba cikin littafi, a'a, yanda suke cikin wato wurin sabka. Wurin cikin littafi kun gani aka jero, sai a ce Fatiha, sai Bakara, sai Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida, sai a ta gangarawa, a ta gangarawa har a kawo gare ta. To wannan ba shine ba, wannan yanda aka tsara mushafi yake. Su kuma yanda suka sabko ƙa'ida, to ita ce sura ta 10. Wannan sura, sura ce wadda ta sabko bayan suratul Laili, kamun suratul Duha. Da wallaili idza ya gisha ta sabko, sai wal fajr ta sabko, sai wadduha ta sabko. Haka suka sabko jere-jere. To ita wannan sura a wurin lissafin mutanen Kufa da Sham tana da ayoyi guda 30, amma a mutanen Makka da Madina tana da ayoyi ne guda 32. Lissahin mutanen Makka da Madina ayoyinta guda 32 ne. To kuma a lissahin mutanen Basra ma su ma ayoyinta guda 29 ne. Wannan sura tana karantar da mu ƙudura ta Allah, iko na Allah da yake da shi, kuma tana karantar da mu wato yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da tsageren bayu, tsagera wanda suka yi ma Allah tsageranci, tana karantar da mu yanda Allah ya yi da su. Sannan ita wannan sura tana karantar da mu halin ɗan adam, da Bahaushe ke cewa ɗan adam ya ce mai waye gane hali, in an yi zahi ya ce an yi zahi, in an yi ɗari ya ce an yi ɗari, ko ba haka ba? To ɗan adam wato yana da wani hali wanda shi duk in ba abin da yake so ba, to duk abin da aka yi ya ce ba daidai ba ne, ya ce bai ji daɗi ba. To wannan surar tana karantar da mu halin ɗan adam, abin da yake ciki. Ƙarshe dai sai surai sai take bambanta mana, sai take gaya mana abin da zai faru ranar tashi alkiyama. Bayan kuma ya faru, sai take karantar da mu ita wannan sura da cewa dai ƙarshe dai mutanen da suka gyara kawunansu, suka yi aiki mai kyau, rayukan suka zama kyawawan rayuka, rayuka na tsatso, rayuka masu imani, rayuka waɗanda suka samu natsuwa da imani, to su ma suna da goronsu, Allah zai kirawo su ya ce ku zo ku shiga gidan aljanna. Allah ka samu ne. Ƙarshen sura abin da za mu gani kenan cikinta insha Allah. Saboda haka farko sai Allah subhanahu wataala ya ce mi?
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر.
To farko ita ma wannan sura kamar wasu surori da suka wuce baya, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ta da wasu rance-rance, ya rance da abu huɗu a cikinta. Da farko Allah madaukin sarki ya ce wal fajr, yana rantsuwa da alfajir. Alfajir wato shine haske wanda yake ketowa da asuba. Ina fata an gane. Shine abin da ake ce ma alfajir, shine Bahaushe ke ce ma alfajir kuma. Shi da Hausa sai Bahaushe ce alfajir ko? To hasken safiya shine ake ce ma alfajir. Kenan in kuka kalla shi alfajir guda biyu ne, akwai fajar sadiq, akwai fajar kazib, akwai alfajir na gaskiya, akwai alfajir na ƙarya. Hasken sahiya guda biyu ne. Akwai hasken da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan hasken na safiya, wannan alfijir ɗin, yana halatta cin abinci, yana haramta sallah. Akwai safi hasken da kuma alfijir ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma ya haramta cin abinci, Ya halatta sallah. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Suratul Baqara, ya ce fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah ya ce ku tashi ku yi ta cin abinci ku masu azumi, ku yi ta shan abin sha har sai silalin zare fari ya bayyana daga silalin zare baki na alfijir, bi ma'ana har sai haske na ainihin alfijir na gaskiya ya bayyana. Alfijir na ƙarya shine haske mai fita gabas, wannan ba a sallah lokacin shi sai dai a yi sahur. Alfijir na gaskiya shi kuma silali ne za a gani kamar wuciyar kura, kamar wuciyar raƙumi za a ganin shi ya yi silali hakan gaba sama. To wannan shine alfijir ɗin da in kuma gan shi ya fito a gabas to sai a bar sallah, ko sai a bar sahur sai a yi sallah, lokacin sallah ne. To ala ayi halin Allah dai yana rantsewa ne.